Godiya ta tabbata ga Allah mai jibintar lamarin bayi salihai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad, mafi tsadan bayin Allah da Allah ya aiko, rahama ga duk wanda ya bi shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cikin Al'anbiya 107. Gaisuwa ta ci gaba da kasancewa a gun sahabban shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, nagartattu, kirkaka, daɗaɗa. Sayyidina Umar, Allah ya karama, cikin sahabbai shine wanda ya je ya karɓi mabuɗin Al'aqsa a hannun Rumawa bayan rasuwar Sayyidina Abubakar Siddiq. Umar ya zama khalifa lokacin da manyan sahabbai suka je suka ci wannan ƙasa da yaƙi, suka buɗe Al'aqsa. Al'aqsa na hannun Rumawa ne a lokacin. Wanda ke riƙe da ki ana kiransa Patriarch Sophronius, shi ke da ki ɗin. Suka ce ba makullin, sai ce ba za mu ba ku ba. Ba za mu miƙa mabuɗin wannan wuri mai albarka gidan annabawa ba, sai ga jagora na musulmin duniya da muka karanta sifofin shi a cikin littattafanmu. Mun karanta cewa zai shigo inda muke nan, yana ƙar, yana jan akalar taguwan yaron shi. Sahabai suka yi cirko-cirko, suka ce ta kuma aika ma Umar, la'alla Allah yuhaqqiqa murad ha'ula'in nas. Umar ya faɗi yana kuka, ya yi ban kwana da Madina, yana khalifa. Khalifa. Ba magana ina 'yan tsaro, ina misali 'yan motorcade, babu. Aka yi bar Madina. Madina zuwa Al-Aqsa, tafiya kilo nawa ne, ya akhil karim? Kilometrat. Mi'at kilometrat. Haka ya bar Madina. Ya ɗauko ɗan guzurin shi. Rahimakallahu ya Umar. Wa yardallahu anna wa ankum ya Umar. Haka ya bar Madina. Daga shi sai yaron shi. Ba na tuna kowa ya cikin yaron. Ban sani ko Aslam ibn Zaid ba ne. Ya ce, zo mu hau wannan dabba. Zan fara hawa, ka wuce ka ja taguwar. In ka gaji, zan sauka kai ma ka na ja ka. Allahu akbar. Sarkin musulmi yana tuka yaron shi. A zamanin ka na yau ka taɓa ganin ADC gwamna tuka shi? Yaron shugaban ƙasa, shugaban shi ke tuka mota ga yara a baya? Abadan. Su haka suka yi. Mu ce za mu kamo su da sauran aiki. Ba kai nake magana ba, na zo kan gaba ne, ina magana kan gaisuwa ga sahabbai kafin da dire tuku. Ba ka ba khutuba ta ai daga suratul qiyama ne, amma a gurguje saboda zumuntan zance na shigo da wannan. Sayyidina Umar, sahabbai minal mu'minin, ga yanda muke so ka shigo. Ka tsara ya zamanto tunda sun samu labari ga yanda zai shigo. Da sai su ce da shi, ka shigo mana kana karkana ja, yaron kana sama. Wallahi ba a yi haka ba. Abin ya zo ne bisa musadafa, abin da suke kira coincidental. Umar ya hau, ya gaji, yaro ya hau. Sai zamanto juyin Sayyidina Umar suna shiga Baitul Maqdis da shi Sophronius Batriyasul Romani da ke a hannun shi, wallahi sai ce, ha huwa qad atana, laqad qara'na fi kutubina anna alladhi ya'khudhu al-mafati yadkhulu alaina mashiyan wa ghulamuhu rakib, ha huwa dha qad jaa, hadha wa'dullah. Haka abin da ya faru kenan. Ana shigowa ya zamanto jun Sayyidina Umar ne yana ƙasa, yaron na sama. Sahabbai suka bal gaba ɗaya da kabbara. Da suka zo zai karɓi kiɗin Al-Aqsa, sai ya zamanto dabbar ta shiga kwata. Umar ya janye tufafinsa, ya sa ƙafa a kwata. Abu Ubaida ya ce, ya sarki musulmi, dan a lokacin Abu da rasu lokacin bai rasu ba. Ya ce, ya za a ta khudu fi tin liyataka alaina al'ajim, ya za ka shiga cikin laka, ka zo a ƙasa mun jure, yanzu kuma ka shiga laka su yi mana dariya. Umar ya kalle shi ya ce, lau qalaha ghayruka la anza'tuhu min maqami. Da wani ne ya faɗi wannan magana da na tsige shi.
Amma ya zan yi da kai, Abu Ubaida? Annabi ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Zan ƙyale ka. Yace ina so ka sani, ya faɗi magana da har yau ake rubuta ta da tawadar zinari. Yace inna kunna adhalla qaumin fa adhalla bil islam wa kullama ibtaghayna al izza fi ghayrihi adhallana Allah. Mu ne ya daga mu da musulunci. Duk lokacin da muke neman ɗaukaka muka aje musuluncin, Allah zai ɗina mana bala'i da wulakanci. Gashi nan ko muna gani, Larabawa sai bin Turawa da Amerikawa, suna tsoron su. Wannan ƙasa mai tsotsan jini tana zidda jinin al'umma shekara 70, kun kasa komai a kanta, sai tarurruka na iska, ba mataki ƙwaya ɗaya. Ba shine maudu'i na ba, zumuntan zance ne. ‘Yan uwa masu albarka, a taƙaice aka karɓi wannan ki daga cikin dalilin shigo a ƙasa. Kuma al'akasa wannan yanki da suke ƙaryar cewa ai yankin Yahudawa ne, ba gaskiya ba ne. Wanda suka fara zama a yankin ai Canaanite ne, kuma ai Larabawa ne. Wannan muhadara ce mai zaman kanta in ta kama. Amma khutuba ta na ɗauko daga aya ta 1 zuwa aya ta 15 daga sura ta 75, suratul Qiyama. Allah ta'ala na cewa la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar tashin alqiyama. Allah ya yi rantsuwa? Suka ce wannan la za'ida ne. Malamai suka ce babu za'ida a Qur'ani, kawai ma'ana ba sai na rantse ba ran tashin kiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta, ita ce allawama. Duk mumini wanda imanin shi na nan garau, to in ya fada cikin laifi wallahi zai ji ya damu. Ka lura, wannan mizanin imani ne gare ka. Duk lokacin da mutum zai fada sabo, musamman kaba'ira, Allah ka tsare mu, ka ji ai ba komai, is normal. A'a, da matsala imani, wallahi da matsala. Inda hasken imani dole sai ka samu annafsul lawama, rai mai yawan zargin kai. Me yasa ne kaza ne? Allah na tuba, ban san me yasa ne. Ko za ga yana kuka, ga ya rame, ya damu saboda zunubin. Amma mutum yayi aikin banza ya ga babu komai, ai ci gaba ne. To imani ya samu tasgaro, hanyar zuwa la'ira ya gamu da matsala kenan. Kuma ka lura, rai iri uku ne. Akwai annafsul ammara, rai mai yawan umartar mutum da sabo. Misali cikin sura mai lamba 12 aya mai lamba 53, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu. Rai amara ce mai yawan umarni, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Rai ne. Ɓoye kaya don mu ci riba, ga wancan bita waya cikin comment ka ɗuɗɗura zagi, duk ba yana faruwa ba. Misali rai ne, rai ne. Amma mai imani sai ce kash, ban kyauta ma kaina ba. Wanda ya ji bai damu ba, to imanin kana da matsala. Ka auna ma kanka wannan kawai. Balil insanu ala nafsihi basira. Ka auna wannan. Duk laifi in ka ji kayi, ka ji kawai babu komai, is normal, to kana da abnormality, ya zama abnormal gare ka ke, ma'ana ba daidai ba ne. Ƴan uwa masu albarka, Allah ta'ala ya ce ina rantsuwa da rai allawama. Mutum na tsammani ba za mu tara ƙasusuwan shi ba? Ayahsibul insanu ko ayahsabul insanu aljama Allah najma idama, ba za mu tara kashi su. Mutum kafiri na tsammani haka, mumini ai ba wannan tunanin. Na sani ka jiki zai wargaje, jiki zai koma zuwa ga ainihin uwar ƙasa kenan. Ka dawo gida, ko da ai maka maraba, barka da zuwa, ko mun ce game da kishiyar haka, gwargwadon aiki. Allah ka tsare mu. Kuma sannan yana cewa qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Mun san abin da ƙasa take ci daga jikin mutum a hankali a hankali, muna da littafi. To nan Allah ke cewa mutum yana wai musu ba za mu ta da shi ba, sai ce muna da iko mu ma daidaita gaɓoɓin yatsunsa, shine banana kenan. Wannan ana kiranta yatsa, amma wannan gaba, duk gaba, duk yatsa tana da gaba guda uku. To kowace gaba ana kiranta banan. To ba ma ƙasusuwansa ba, Allah ce wannan banan za mu daidaita, za mu dawo da kowace gaba ta koma inda take. To in maganar wahala ce, wanne fi wahala kenan? A daidaita ƙasusuwa ko waɗannan gaɓoɓin kenan? In har ma ya halatta ka ce gun Ubangiji akwai mai wahala ga mai sauƙi, shi ala kulli shay'in ne qadir.
Allah ya ce mutum da ya so yake liyafjura amamahu, yayi inkarin abin da ke gaban shi. Kiyaman nan mai zuwa ya ce ba gaskiya ba ne. Kafirai ke cewa menene ne in mun mutu ba maganar tashi. Sun yi imani da mutuwa ne domin tana faruwa suna ganinta. Suna da me? Ilmul yaqin kenan misali, ko kuma ce ainul yaqin. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wato ainihin mutum so yake yayi inkari, yayi musun abin da ke tahowa. Na'am, har yana inkari kiyama yaushe ne ne, yas'alu ayyana yawmul qiyama, kiyaman ma yaushe ne ne. To kafiran Maka sun yi wannan, sai mu dukkanin annabawa, kiyamar da kuke faɗa yaushe ne ne, an daɗe ana ta magana yaushe ne ne. Sai Allah ya ba su amsa, wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Suna nema ka gauta musu azabin Ubangiji kamar shekara 1000 ne, ne masu albarka 15. Cewa ɗan adam yana inkarin abin da yake dahir ne, yana inkarin qiyama. Sai Allah ce to a lokacin da ido ya daburce, fa idza bariqal basar, ku ƙyale shi. Akwai lokacin da ido zai tsuru tsuru, ya daburce, ya rikice. Kallon da mutum ke yi ba irin kallon da ya saba ba ne. Wata halitta ce sabuwa, wani irin yanayi ne daban. Eh wallah. Amma in mumini ne, malamai suka ce in ka samu ilimi guda bakwai, ba ma sai ka ji tsoron zama a kabari ba. Ilimi guda bakwai sun kawo su cikin lissafi, kila ba lokacin da kawo su ba ne saboda in tafi akan asalin maudu'ina. Fa idza bariqa al-basar wa khasafa al-qamar, wata kuma shine al-qamar ko aka shafe shi, aka koke shi, hasken babu shi, ya zama dundursu. A shafe hasken, samaniya ta rikito, ƙasa babu ita, ba inda za ka taka ka tafi. Duk gaba ɗaya ruwan teku gaba ɗaya sun yi zafi, dabbobin dawa an sake su, duk wani abu da kake tsammani ya daina. Waya ba ta aiki. Ka san al'amari ne sabo kuma wallahi yana zuwa. Tsoron shi ne ya za ka shagala da aikin banza in abin ya zo maka daidai. Baka da tabbas. Wake da dahir ba gobe ba ne, mai duka ya bar ma kanshi sani don kowa ya kaffa kaffa. Ya tabbata a hadisi mutane guda biyu suna cinikin yadi, sun buɗe kafin su rufe, an busa ƙahon tashin kiyama. Wani ya yanko loma kafin ya kai baki, an busa ƙahon tashin kiyama. La ilaha illallah. La ta'tikum illa baghta, za ta zo muku ne katsahan, ba a shirya ba. To ka yi shirme? Na yi shirme kuwa? Kullum mun sha wannan magana din. Kwanaki ne masu yawa a kwanciyarmu a kabari. Na yi wannan tambayar satin da ya wuce kila a nan. Shekara 100 a kabari? Ko 200 za mu yi? Ko 300 bayan mun mutu? Ko 1000? Allah shi ya san kayan shi. To ya zan ɓata shekaru ɗaruruwan can ko dubanni saboda shekaru 40 a ban ƙasa kawai? Ina hankali? In ma ka mutu 40 kenan. Yau ana samun mutu mace-mace da ake mutuwar fuji'a, kuma yara ƙanana ƙanana ba su ma kai 40 ba. Tashi hankali yawa, ƙalubale yawa, tsadan kaya ta samu gaba, bala'i ya kai, loka na siga ya fi ƙarfin magidanta a yau. Ba kowa ke samun abinci uku a rana a yau ba. Ina tabbatar muku wallahi, ba ma suna rantse muku ba, kowa ya sani. Wanda ya ce ƙiya da tsoka ya taɓa 2,200 a yanzu, wasu suka ce ma da 300. A baka wata takarda wai ta dala. Wasu kuma haka na musu daɗi, ba sa son haka ya canza. Na'am, a lokacin ya dake mu ya kwaɗa mu da ƙasa, ba za mu yi haƙuri ba sai mun je mun yi kwaɗayin. Inda za mu nuna izzatun nafs ta bakin Jurjani, wallahi da sun raina kansu. Kuɗinka ba a so, zo ka yi aiki. To amma ina kana kokowa da masara, ya za a yi? In za ka cije sai ka kasa, ka ce to ai babu komai, Allahu ala kulli shay'in qadir. Daga nan wulakanci da gaskanci.
Yaquluna li fika inqibadun wa inna ma ra'aw rajulan jujurjani. Wannan abin da ke kasancewa kenan, kuma kiyama tana tahowa, tana waɗannan ayoyi zuwa ta farko zuwa 15, saƙon a dunkule a cikin suratul qiyama, yanayin tashin kiyama kenan. Tsokaci na riga na shigar da shi cikin huɗuba ɗin, abin da ke faruwa a Filistin gwargwado da kuma ainihin tsadan kaya. Dama na so in jaddada tsokaci ne akan magana tsadan kaya. Don girman Allah, waɗanda kuke da ruwa da tsaki, a tausaya ma al'umma. Gwamnati ce, sarakuna ne, malamai da kuke da ikon ku faɗa, 'yan kasuwa da kuke da hali, a tausaya ma al'umma. Ɗan kaka kafin kaza, dubanni ba su fi ƙarfin haka ba. Akwai waɗanda wallahi sun mutu a cikin wannan tsukin saboda yunwa da talauci. Magana kuɗin magani kuma ba a yi, ba a ta wannan, wallahi ba a ta wannan. Da yawa sun sayar da kadarorinsu don su sai abin da za su ci. Maganar yara an koro su daga makaranta, wannan kuma wa haddis wala haraja alaika, suna nan da yawa an koro su. Mu muka san irin abin da muke samu na kiraye kiraye a waya, wallahi al'azim. Wani hali ne wannan? Tausayin yayi ƙasa, sannan kuma dangana ta yi ƙaranci. Masu ƙarfin na ƙara ƙarfi, talaucin kuma na ƙara ƙaruwa. Da ka kalli mutane yau, za ga mutane ga yunwa, ga fatara, ga tajarifi, ga mayata. Kaka ɗauka haka abin zai tafi kawai. Duk wanda ke da hannu na haɓaka wannan tashin hankalin, jama'a na roƙon Allah, ka sani fa Allah na jin addu'ar bayi. Makasudin mulki samar da abubuwa manya-manya guda 20 ne, ba su zan faɗe su ba. Daga ciki, sauƙaƙe mutane rayuwa, saboda an zo ne da zuma, ku zo ku ba mu ƙuri'a ku, za muku aiki. To an ba ku, ashe wakilci ne. Ba ku da halaccin ku ci ku ƙoshi in waɗanda kuka ce kuna wakilta ba su ci ba, sai Allah ya tambaye ku. Kuma ku nisanci abubuwan kunya da ake ta yi, a ce EFCC ta bankaɗowa ne, ga kaza ya sace. Ba kwa jin kunya wannan abu ɗin? Abun kunya irin wannan, wace musiba ce wannan? La haula wala quwwata illa billah. Tare da ita kanta EFCC din, ita ma sai ka sake bincikenta, saboda duk yawanci taron rashin gaskiya ne. Allah ka gyara ƙasar mu. Subhana rabbika rabbil izzati alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mu ka gyara tattalin arzikin mu, ka yafe mana.
Amin.
Allah ka ƙara tsira.